Mai tarin falala da alkhairi in ji ya Allah, ya jama'a banda kasala, mu miƙe don neman falala, darajoji ga kuma ni'ima, ga ɗimbin rahamar Allah, mu nemi tuba in ji Allah, zai yafe darajar
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkan mu sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai taken Kai Muke Jira. Kai Muke Jira babban bako ne wanda kowane musulmi a faɗin duniya, ga mutanen da suke cikin Najeriya da 'yan uwanmu da suke Kamaru, Chadi, Nijar, Benin da Ghana da sauran ƙasashe, China, Saudiya, ba wanda baya jiran wannan bako mai albarka. Bakon rahama, bako wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke zaɓar wasu bayi ya yi musu gamdakatar da samun shiga cikin wannan wata mai albarka don su samu su isar da wannan ibada ta Allah subhanahu wa ta'ala wadda yake sanya bayansa su zama nagartattu a cikinta. A cikin wannan ibada ta Ramadan da za a tinkara cikin kwanaki wanda ba masu yawa ba, daga cikin shawarwarinmu da muke ba ma 'yan uwa musulmi don a yi tanadi, kyakkyawan tanadi a cikin wannan wata mai albarka, akwai ibadan nan mai girma wadda da yawa matasa maza da kuma matasa mata, dattijai maza da mata su ma suke ƙoƙarin taɓa wannan ibada ɗin. Wace ibada ce wannan? Ita ce ibadar da ake kira da i'tikafi a cikin watan Ramadan, musamman a kwanakin ƙarshe, goman ƙarshe na watan Ramadan. Da yawa musulmai suna itikafi a masallatayya, wani ya shiga ya kwana ɗaya, wani kwana biyu, wani kuma ya je gaba ɗaya ya yi 9 ko ya yi 10, ba zai fita ba sai ya washe garin sallah. Yana da kyau mu sani cewa ibada ce wannan mai matuƙar muhimmanci wanda bawa yake tsarkake zuciyarsa, yake ƙara ma kansa kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccinsa a waɗannan kwanaki guda 10 na cikin watan Ramadan. I'tikafi sunna ce mai ƙarfi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake yin ta a cikin masallaci, sa'annan kuma sahabbansa suke koyi da ita. Magabatanmu na ƙwarai su ma sun yi itikafi. Hakanan a wannan zamani namu ana itikafi, amma da yawa za ka ga itikafi ba kowa bane yake shiga itikafi a cikin masallatayya da muke da su na Juma'a ba. Itikafi ibada ce mai girma, ibada ce wadda take ƙara mu ɗan adam natsuwa, ta ƙara mai khushu'i, ta ƙara mai kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa muka ba da shawara kan wannan itikafin? Saboda kowane musulmi tanadin abin da yake buƙata yanzu tun kafin a shiga cikin wannan kwanaki masu albarka. Daga abin da mutum zai ci a cikin kwanaki itikafinsa, ka yi ƙoƙarin tare da su ka aje su. Ɗinki da mutum zai sa a ranar sallah, idan Allah ta'ala ya sa ya gama itikafi, yi ƙoƙari ka kammala ɗinkinka tun yanzu ko kafin ka shiga itikafin, ya zama ɗinkinka yana hannunka, za ka shiga da shi wajen itikafi. Mu ga mutumin da ya zaɓi kwanaki guda 10 a cikin itikafinsa, to ya shigar ɗinkinsa ta yadda yana fita daga masallaci zai wuce masallacin idi da sababbin kayansa a jikinsa, yana mai farin ciki da nuna natsuwarsa da annashuwa tare da sauran musulmin duniya gabaki ɗaya. Ya ku bayan Allah, i'tikafi yana da daɗi, yana da armashi ga mutumin da yake neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da yawa itikafi ana barin matasa ne kaɗai a wajen itikafi. Ina matasa mata, ina 'yan uwanmu mata masu damuwa, ina 'yan uwanmu mata waɗanda suke cikin baƙin ciki na rayuwa da ƙuncinta, ina 'yan uwanmu mata waɗanda Allah ta'ala bai sa suka samu mazaje ba, ina 'yan uwanmu mata waɗanda suka zama sun yi aure amma sun fito amma ba su sake samun aure ba, wata shekara 1, wata shekara 2, wata mata shekara 6, 7, wani abu makamancin haka, tana gida. Ga dama ta samu da za ki shiri na musamman domin zuwa itikafi a masallacin juma'a na garinku don ki itikafi, ki gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala matsalarki, ki gaya ma Allah ta'ala damuwarki, ki gaya ma Allah ta'ala matsalar tarbiyya da ke fama da ita. Ina magidanta maza da suke fama da matsalar tarbiyya ta yara, waɗanda suke da matsala ta makwabta, wanda suke da matsala ta zamantakewa, ku daure ku itikafi da kai da matarka, ku je ku itikafi a masallacin juma'a na unguwarku ko na garinku Kuna masu neman falala daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala da neman gafar Allah. To itikafi baya yiwuwa sai an yi tanadi. Ku tanadi na dukiya, ku tanadi na tsoron Allah. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. A zama an tafi itikafi da ikhlasi, kar a je itikafi da riya, kar a je itikafi dan a ce muna yi, dan kar a je itikafi a ce ban taɓa yankewa ba, kar a je itikafi a ce ai muna nan da ni da wani waje ɗaya muke zama, ai shekara kaza nan ne nake zama. La, kar ka ɓata aikinka ta hanyar nuna wasu mutane. Kada wani ya buga maka ka ɗauki waya kana ce ai muna itikafi, muna itikafi, a yi haƙuri zan kira daga baya in mun fito. A'a, kar ka gaya ko abin da kake yi. Wannan ibada ce kake tsakaninka da Allah, ibada ce kake yi. In ka je itikafi da rediyo da waya ka haƙura da su idan ba abin da ya zama wajibi gare ka. Kar ka je itikafi kana Facebook, kana ɗaukar hoto, kana ga muna muna ɗan taɓa karatun Ƙur'ani a wajen itikafi, wannan ka ɓata aikinka. Ga munan muna ɗan iftar yanzu a wajen itikafin mu, wannan ka ɓata aikinka. Ko kuma ga munan a inda limamin mu ya muna khutba yau Juma'a inda muke itikafi. Duk wannan kana lalata aikinka ne ya kai ɗan uwana musulmi. Kada ya zama wannan ita ce manufarka, kada ya zama wannan ita ce damuwarka cewa ka nuna mutane ka zo itikafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya itikafi, ga gidansa ga masallacinsa, amma yayi itikafi. Wanda Aisha radiyallahu anha tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala fi ashr al-awakhir ishtadda mi'dharahu wa ayqadha ahlahu wa ahya laylatahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan goman ƙarshe suka zo yana tsanantawa wajen ibada, yana ɗaure abin nan kwarjallansa. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya saduwa da iyali. Ga gidansa ga masallacinsa, window ce tsakanin masallaci da gidansa, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya shiga gidansa kwata kwata. Ya haƙura da iyalinsa yana waje itikafi. To kana buƙatar guziri na ƙarfi, guziri na abinci, guziri na dukiya, guziri na abubuwa na alkhairi. In aka shiga itikafi ba a fita, sai idan ka ƙayyade ma kanka in ka shiga kwana 2, kwana 3, kwana 1 ko kwana 5 ko sati ɗaya za ka yi, to wannan shine za ka iya ƙayyade ma kanka cewa to daga kwana kaza kuma zan fita. Da haka wannan guzirin da za ka yi, musamman na abin da za ka dinga ci, musamman na ɗinkin sallah, kada ya zama kana wajen itikafi amma hankalinka yana rabuwa gida biyu, yana wajen ibada yana kuma wajen tunanin kayan sallah da sauran abubuwa waɗanda kake tunanin su, ko kuma takalmi ko hularka ba a wanke maka ba, ko kuma ba a karɓo ma daga wajen mai wanki ba, kana wajen itikafi kana ta wani la. Duk wannan abubuwa ne wanda ya kamata musulmi ya kammala su kafin ya shiga itikafi. Saboda itikafi ana son ka yi tafrigh, ma'ana ka cire komai a cikin kwakwalwarka, ba ka da tunanin komai sai Allah subhanahu wa ta'ala. Guzuri da mai itikafi zai shiga da shi babba shine alqur'ani. Ka shiga da alqur'ani wajen itikafinka. In za ka yi sauka kullum, ka sauke qur'ani a kullum, sai zama ka yi sauka 10 a cikin kwanaki 10 na itikafinka. In ba za ka iya ba, kullum ka yi izo 6, sai zama a cikin kwana 10 za ka sauke alqur'ani. In kuma za ka iya ka dinga sauka 2 ma a kullum, sai zama sauka 20 za ka yi a wajen itikafi. 'Yan mata, yana da kyau ku dinga zuwa itikafi, ku dinga ƙara jaddada imaninku. Kar ku zauna a gida kawai ana ta zuwa wajen tela ana ta ɗinki. La, ku gama ɗinkin ku da wuri kuma ku je ku itikafi. Ibada Allah ɗin na maza ne da na mata ne, Allah na matasa ne kuma da na dattijai. Wasu lokutan za ga matasa ne maza kaɗai a cikin masallaci. Yana da kyau masallatai juma'a su ware inda mata su ma za su dinga zuwa suna itikafi don su ƙara jaddada alaƙarsu da kusancinsu ga mahallicinsu Allah subhanahu wa ta'ala. Shawara ce zuwa ga 'yan uwanmu ta hanyar da za mu je mu zama muna tare da Ubangiji. In an karanta Alƙur'ani an gaji, to a ci gaba da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a yi istighfari, a yi hailala, a yi tahmidi, a yi takbiri, a yi abubuwa waɗanda Allah ta'ala ke kallon su a matsayin ƙurba, kusanci da ɗa'a zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. I'tikafi ya ku bayin Allah, ibada ce mai daɗi, ibada ce wadda take hana ka dukkan wata mu'amalar duniya. Daga kai sai Ubangijinka. Ka koma gefe, ka yi karatu Alƙur'ani, ka ɗaga hannu ka ce ya Allah, ni ne bawanka mai rauni, ya Allah, ni ne bawanka wanda ke kai kuka zuwa gare ka, ya Allah, ni ne bawanka wanda yake da laifuka masu tarin yawa, ya Ubangiji Allah ka yafi, Allah ka yi mun gafara, Allah ka yi mun rahama, ya Allah ka kimtsa mun zuri'a, ya Allah ka yi mun kaza.
Duk buƙatunmu da muke da su mu je mu gaya ma Allah. Lalle haƙiƙa Allah yana jin amsar addu'ar bawa. Lalle haƙiƙa Allah mai tausayi ne ga bawa. Lalle haƙiƙa Allah yana tausaya ma bawansa da kai kuka zuwa gare shi. Lalle Allah baya so yi azaba ga bawan da yake tsoron azabar Allah. Yayin da bawa ya gane cewa lalle azabar Allah mai tsanani ce, yayin da kuma Allah ta'ala ke ƙara tausaya ma wannan bawa ɗin kenan, yake ƙara mai rahama, yake ƙara kusantar da shi zuwa gare shi, saboda ka nuna ma Allah kai ba za ka iya ɗaukar azaba ba, ba za ka iya tahammul na bu'usul azaba ba. Azabar Allah subhanahu wa ta'ala mai tsanani ce, azabar Allah mai ƙarfi ce, azabar Allah mai raɗaɗi ce. To idan ba za ka ɗauka wannan azabar ba, to ka shiga itikafi. Ka je itikafi ka dinga gaya wa Allah ba zan iya ba ya Allah, Allah na tuba, Allah na gajiya, Allah na yi kaza. Ka je ka marerece, ka kaskantar da kanka ga Allah, ka yi sujada doguwa, kana gaya wa Allah ga ka a cikin sujada a wajen itikafi, ya Allah na gaza, ya Allah ba zan iya ba, ya Ubangiji Allah ka yi min rahama, ya Allah ka tausaya mun. Ka yi kuka da hawayenka, ka gwada mu Allah cewa kai bawansa ne, kake neman agajinsa da neman taimakonsa. Shi ko Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin zai tausaya maka, ya agaza maka. Duk laifin da kai mu Allah subhanahu wa ta'ala, ka nuna min ya Allah na daina, Allah ba zan sake ba, Allah na daina wannan abin, Allah na yi kuskure. Shi kuma Allah ta'ala ma yaf'al Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me ribar Allah in ya maka azaba? Me ribar Ubangiji in ya maka azaba? Allah baya da wata riba wajen yi maka azaba, ya kai dan uwana musulmi, ya ke uwata musulma. Allah abin da yake so shine mu kaskantar da kawunan mu zuwa gare sa, mu nemi agajinsa, mu nemi taimakonsa, mu gaya ma Allah wallahi ba za mu iya ba. To ga kwanaki masu albarka a gaban mu, kwanaki masu daraja, kwanakin da suke masu albarka waɗanda a cikinsu aka saukar da Lailatul Qadr. To mu je mu faɗi mu gaya wa Allah mun gaza, Allah ba za mu iya ba, Allah mu masu nauri ne, Allah mu masu rauni ne, Allah masu neman taimakonka ne. Waɗanda suka je umara su masu dage da yin addu'o'i a can. Mu da muke nan a Najeriya waɗanda ba za mu samu zamun zuwa ba da waɗanda suka je duk gaba ɗaya mu ta addu'a, mu ta addu'a, mu gaya ma Allah ba za mu iya ba, ya Allah ka tausaya mana, ya Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya in ka ji addu'arka ya zama addu'arka gaba ɗaya ta shafi kowa da kowa, da mai girma da wanda baya da girman, da mai kuɗi da wanda baya da kuɗi, duk a je a ta addu'a, a nemi agajin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kuma bil mu'minina ra'ufur rahim ne. Allah ta'ala na tausaya bayansa, yana musu rahama. Muna fata da ni da ku gaba ɗaya mu shiga cikin wannan tausayi da rahama da jin kai na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tarin falala da alkhairi in ji ya Allah. Ya jama'a banda kasala, mu miƙe don neman falala, darajoji ga kuma ni'ima, ga ɗimbin rahamar Allah. Mu nemi tuba in ji Allah, zai yafi darajar Ramadan.